Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai ziyara ƙasar India. Ziyarar tashi ba ita tafi ɗaukar hankali ba, face irin tsaron da ya je da shi. Putin ya isa birnin New Delhi da wani jirgi katafare na musamman mai suna Ilyushin Il-96-300 PU. Jirgi ne na tafi da gidanka, domin ana ma kiransa da ɗakin ba da umarni. Ba wannan zamu duba duka abubuwan da ya faru a ziyarar tashi da kuma abin da ziyarar ta ƙunsa, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Ƙasar Amurka ta sake kai wani jirgin ruwan ƙasar Venezuela hari da suka yi ikirarin cewa na 'yan ta'adda ne, kimanin mutane huɗu ne suka rasa rayukansu. Kazalika za ku cewa ƙasar Iran ta tabbatar wa duniya cewa yanzu haka ba ta da wani iko da ƙungiyar Houthis ta Yemen, zaman kansa suke yi domin ba sa karɓan umarni daga gare su. Labaran za ta sanar akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa ƙasar India a yammacin ranar Juma'a ta gabata a wata muhimmiyar ziyara ta aiki wacce ke da matuƙar muhimmanci ga dangantakar ƙasashen biyu. Bayan isarsa birnin New Delhi, an kai shi kai tsaye zuwa wani ɗakin taro inda aka ci abinci tare da tattauna a sirrance tsakaninsa da Prime Minister India Narendra Modi. Wannan tattaunawa tasa ta gudana ne ba tare da kyamarori ba ko kuma wasu tsare-tsare na al'ada kamar da aka saba. Tattaunawa ce ta musamman tsakanin shugabannin biyu. A wannan dare ne kuma Modiji ya miƙa Putin wasu kyaututtuka, a ciki har da fassara wani littafi mai suna Bhagavad Gita zuwa harshen Rasha da wasu kayayyaki na al'adun Indiya. Rana ta biyu ita ce mafi mahimmanci, abubuwa da dama sun gudana a cikinta. Da safiyar ranar Asabar, Putin ya samu tarba ta ban girma a fadar Rashtrapati Bhavan. Shugaba Putin ya isa fadar ne a motarsa ta alfarma mai suna Urus Senat, mota ce da yake zuwa ko ina da ita saboda tsaro, domin akwai duk wani abubuwa a cikinta. Putin kuma ya samu tarbar shugaban ƙasar Draupadi Murmu da Prime Minister India Narendra Modi. Daga nan kuma aka kai Putin zuwa Rajghat, wajen da aka gina musamman domin tunawa da Mahatma Gandhi. Shugaba Putin a gurin ya aje fure kala-kala, ya yi tsayuwa ta ban girma tare da rubuta wani sako na musamman. Daga nan kuma aka shiga babban ɗakin taron manyan jami'ai. Shugabannin biyu da tawagarsu sun tattauna a fannoni daban-daban, kuma an rattaba hannu kan yarjejeniya masu yawan gaske a fannin kasuwanci, makamashi, tsaro, fasaha, tattalin arziki da yawon buɗe ido. Ba haka kuma shugabannin biyu suka wuce wani guri ana ce da shi Bharat Mandapam domin halartar taron kasuwanci tsakanin Rasha da India. A nan an mai da hankali akan abubuwa kamar su sabbin fasahohi, kirkire-kirkire, fasahar AI da injiniyanci, haɗin gwiwa a tsakanin masana'antu da kuma yiwuwar India ta tallafa wa matasa a Rasha, musamman a fannin fasahohi. Shugabannin biyu sun yi jawabi a gurin da ya nuna cewa ƙasashen biyu na shirin shiga wani sabon zamanin tattalin arziki da kirkire-kirkire. Duk a wannan guri shugaba Putin ya samu sabbin kyaututtukan kamar saitin kofuna na shan shayi na musamman, ga kayan azurfa da tagulla, sai wani abu da ake kira da safaro na Kashmir, ga kuma kayan ado na ƙasar India. Daga cikin abubuwan da suka ja hankali akwai ƙaddamar da gidan jarida na RT a India, babban gidan jarida na Rasha a ƙasar India, tsohuwar tashar watsa labarai da aka haramta ƙasashen yamma da dama. Da aka ƙaddamar da gidan jarida a India ya nuna cewa ƙasashen biyu sun shiga wani sabon babi na haɗin kai a fannin watsa labarai. Ranar Asabar ɗin da ta ƙare da wata gagarumar liyafar cin abinci da aka haɗa a fadar Prime Minister India Narendra Modi da ake kira da Rashtrapati Bhavan. Liyafa ce da ta haɗa abinci kala-kala na gargajiya na India da Rasha, sai dai an ce akwai yiwuwar Putin ko ɗanɗana abincin bai ba saboda ƙa'idoji na tsaro da tsarin cin abincinsa. Yawanci yana tafiya ne da nasa tawagar masu dafa masa abinci da kuma ɗakunan gwaji domin kare shi daga cin wata guba. Masana harkokin siyasa dai sun ce babban liyafar alama ce na girmamawa tsakanin ƙasashen biyu. A gabaki da wannan ziyara ta shugaba Putin zuwa India, abin da ya fi janyo cece-kuce da har yanzu ake ta tattauna a kan shi shine tsaron da Putin ya je da shi ƙasar. Ziyarar Putin ba kawai siyasa ba ce, tana tattare da tsaro, dubaru da kayan aiki na zamani na musamman. Na farko shine jirgin saman da Putin ya tafi da shi India. Ya kasance katafare mai suna Ilyushin Il-96-300 PU, wanda ake kira da Command Post a Turance, ma'ana ɗakin ba da umarni na tafi da gidanka. Yana da na'urorin sadarwa na sirri, yana da kariya daga makamai na linzami, yana da duk wasu abubuwa da ake buƙata domin gudanar da aiki ko kuma harkokin gwamnati a cikinsa. Hakan yasa ake kallon sa a matsayin ƙaramar fadar Kremlin mai fuffuke. Abu na biyu ita ce motarsa Urus Senat. A cikin jirgin ake sata in duk inda zai ce. Urus Senat dai mota ce mai tsayin mita 7 ga nauyin gaske. Tana iya jure harbi na harshashin bindiga ko fashewar bom, wato bulletproof ce. Tana da iskar shakar numfashi a ciki, wato oxygen. Tana iya kashe gobara idan ta kama a cikinta da kanta, kuma tana da ƙaramar cibiyar sadarwa a ciki. Abu na uku shine jami'an tsaro na FSO. Tsaron Putin yana hannun wannan jami'ai ne, suke zuwa wuri kafin ma Putin ya isa domin duba duk wani motsi da irin mutanen da za su iya kusanto shi. Duka jami'an mutane ne 'yan ƙasa da shekaru 35.
Suna da tsayi sosai ga horo na ƙarshen kwano da suka samu. A taƙaice dai matakan tsaro ne na ban mamaki. Kuma kamar na gaya muku, Putin yana tafiya da tasa tawagar ta daban domin girka masa abinci, ga kuma ɗakin gwaje-gwajen abincin da kayayyaki na tsaftacewa. Kowane abincin da Putin zai ci sai an gwada shi kafin ya ci. Uwa uba, akwai rahotanni da ƙasashe daban-daban da suka nuna cewa tawagarsa sukan tattara duk wata shara da Putin ya tara a tafi da ita domin kare bayar da bayanan sirri game da halin jikinsa. Wata jita-jitan ma ta nuna cewa Putin yana da mutum mai kama da shi sak da salon tafiya irin tashi, komai ne da ka sani. Wata ziyara shi ake aikawa, daga bisani Putin ya je shi kuma a ɗauke shi, duk da cewa ba a tabbatar ba. Da haka ne ziyarar ta Vladimir Putin zuwa India ta ƙare, ziyara ce mai cike da tarurruka, yarjejeniyoyi, nune-nune da kuma bayyana alaƙa mai ƙarfi tsakanin India da Rasha. Yanzu kuma bara mu leƙa gabashin tekun Pacific. Amurka ta ƙara kai wani sabon hari a gabashin tekun, inda ta lalata wani kwale-kwale ko mu ce ƙaramin jirgin ruwa da take zargi na safarar miyagun ƙwayoyi ne. Akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu a wannan hari. Washington ta ce ƙungiyar ce ta masu safarar miyagun ƙwayoyi da aka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. Kuma wai bayanan sirri sun nuna cewa jirgin na ɗauke da ƙwayoyin maye. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da wannan hari a ranar Alhamis. Rundunar Amurka ta Southern Command ta saki ɗan gajeren bidiyo na harin, inda aka nuna wani ɗan kwale-kwale na tafiyarsa cikin teku, kwatsam kuma sai bom ya lulluɓe shi. Southern Command ta ce ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ne ya ba da izinin kai harin. Harin da ɓangare ne na wani shiri nasu mai suna Operation Southern Spear, babban aikin soja da Amurka ke gudanarwa a yankin Caribbean da gabashin Pacific. A watannin da suka gabata, Amurka ta kai hare-hare da dama makamantan irin wannan kan jirage da take zargin suna safarar miyagun ƙwayoyi. Akalla mutane 80 ne aka kashe tun bayan fara wannan aiki. Sai dai wannan sabon hari ya zo ne a wani lokaci mai rikitarwa. A Washington har yanzu ana tattaunawa kan wani hari da aka yi a watan Satumba. A lokacin an kai harin bom kan wani kwale-kwale sau guda, sannan aka ƙara harbinsa a karo na biyu. 'Yan majalisa sun kalli faifan bidiyon har-haren a wannan mako, kuma ra'ayoyinsu sun bambanta sosai. Wasu 'yan majalisa sun ce wannan bidiyo fa ya yi muni domin ya ɗaga masa hankali matuƙa, don mutanen da suka tsira daga cikin harin a karon farko, bidiyon ya nuna cewa ba sa ɗauke da wani makami ko kaɗan. Daga bisani a hari na biyu da aka kai musu ya kakkashe su duk waɗanda suka tsira. Sun kuma ce dokokin soja na Amurka ba su yarda da irin waɗannan har-haren da ake kaiwa ba domin nutsar da ƙananan jirage. Masana harkokin doka sun ce lallai hari na biyu da aka ƙara kaiwa na iya zama babban laifin yaƙi. Sai da wasu jami'an na Amurka sun kare wannan aiki, suna cewa hari na biyu ya dace saboda mutanen da suka tsira suna iya ƙoƙarin tserewa daga wannan jirgi da yake nutsewa. Hawalau suna iya ƙara zama babbar barazana ga Amurka. Fadar White House zai tace ministan tsaro Hegseth ne ya bayar da umarnin harin a karo na biyu, yayin da shugaban ƙasar Donald Trump ya ce shi bai ma san an kai harin na biyu ba. Yayin da jami'an sojan da suka gudanar da wani aiki suka ce wani babban soja admiral ne ya ɗauki wannan mataki a lokacin aikin. Kuma wasu sun kare shi, sun ce hakan ya dace don kare wannan jirgin ruwa nasu daga kowace irin barazana. To halin yanzu da iyalan waɗanda abin ya shafa sun fara fitowa. Sun ce 'yan uwansu da aka kashe masulta ne masu kamun kifi daga Colombia, kuma sun shiga ruwan ne da sunan kamun kifi ba safarar miyagun ƙwayoyi ba. Sun kuma zargi gwamnatin Amurka da kai wannan hari na watan Satumba ba bisa ka'ida ba. Wannan duka ya janyo wata babban muhawara a Washington. Shugaba Trump ya ce Amurka na yaƙi da abin da ya kira da narco terrorist, wato manya masu safarar miyagun ƙwayoyi, kuma ya tura jiragen yaƙi na ruwa da na sama zuwa ruwan Caribbean, har ma da nanata yiwuwar kai har-hare kai tsaye zuwa ƙasar Venezuela. Shugaban ƙasar na Venezuela da Nicolas Maduro ya zargi Amurka da amfani da fafutukar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a matsayin hujjar neman kifar da gwamnatinsa. Kuma duka ɓangaren biyu na nuna cewa suna shirin shiga wani sabon mataki mai haɗari. Yanzu tambayar ita ce, me zai faru idan wannan kamfen ya ɗaga daga teku ya koma kan ƙasa da ƙasa? Za mu jira magani. A yankin Gabas ta Tsakiya kuma wani babban sauyi na faruwa. Yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne da ya shafa tsawon shekaru yana fama da yaƙe-yaƙe, tattauna ta sulhu da siyasa ta ɓoye da ta zahiri. A yankin, Iran ta daɗe tana da tasiri ta hanyar amfani da ƙungiyoyin ƙawancenta da suka bazu a yankin, kamar a Yaman, Iraq, Lebanon, Gaza da dai sauransu. Sai dai a wannan karo tasirin nata ya fara raguwa sosai fiye da ko da yaushe. Iran, wacce aka sani ƙwararriya a fannin haɗa ƙungiyoyin ƙawance na yaƙi a yankin, Yanzu ta amince da wani abu a ɓoye, abun kuma ya kasance mai girma: ta rasa iko akan abokan aikinsu na ƙarshe. A ƙasar Yaman, ƙungiyar Houthis, wacce ta mayar da hankali wajen kai hare-hare kan manyan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, ta ƙarfafa tsarinta na soji. A yanzu haka sam sun daina bin umarnin ƙasar Iran kamar da. Jaridar Telegraph ta rawaito cewa jami'an Iran sun ce Houthis ta kubace daga ikon Tehran. Ba wai a Yaman kaɗai ba, har da Iraki. Wasu ƙungiyoyi da suka daɗe suna kusanci da Iran yanzu suna aiki ne akan kansu. Sun daina bin duk wani umarni daga Iran, suna yin abu ne daidai da muradansu. Dabarar Iran na tsawon shekaru 40 na amfani da ƙungiyoyin ƙawance a yankin don faɗaɗa tasirinta a faɗin Gabas ta Tsakiya, a yanzu za a iya cewa ya kawo ƙarshe. Wannan ya biyo a bayan asarar da babbar ƙungiyar ƙawancen tasa ta yi, wato Hezbollah, da kuma rusa tsarin jagorancin Hamas a Gaza. A saboda haka ne Iran ta koma dogaro da ƙungiyar Houthis da raguwar ƙananan ƙungiyoyin da ke yankin. Amma ko da can ɗin ma alaƙa tasu na da tangarɗa. Wani babban kwamanda na hukumar kare juyin juya halin Iran IRGC, Abdulreza Salihi, cikin gaggawa aka tura shi Sana, babban birnin ƙasar Yaman, domin ƙoƙarin dawo da tsarin da ake akai a da. Rahotanni sun ce a yanzu haka jami'an IRGC suna amincewa ɓoye cewa yanayi ya sauya. Ƙungiyar Houthis na da nata hanyoyin sadarwar, hanyoyin samun kayayyakin yaƙi da dai sauransu. Uwa uba suna da nasu muradan na daban a siyasance. Shekaru na hare-haren Isra'ila ya sa Houthis ta zama wata jar wuya wanda za a iya cewa hakan shi ya ba su 'yanci ga baki ɗaya. Yanayin ƙasar Yaman, duwatsu, koguna da shimfiɗaɗɗiyar ƙasa mai wahala, shine ya ba su damammaki kala-kala. A gefe guda kuma, Iran da ta saba shiga muhimman tattauna a yankin bata halarci tattauna tsagaita buɗe wuta ba a Gaza da ta gudana a Sharm el-Sheikh. Don haka a yanzu ya tabbata tsohon tsarin da ke nuna cewa Iran ita ke da umarni da iko akan duk waɗannan ƙungiyoyi yanzu ya sauya. Ƙungiyoyin sun koma masu zaman kansu, za su kera makamansu, su za su san hanyoyin da za su nemo kuɗaɗen da su gudanar da ayyukansu, ba wai dogaro da Iran ba. A inda Tehran ke ƙoƙarin dawo da wannan dangantaka, ƙungiyoyin na ci gaba da samar da sabbin manufofinsu wanda hakan ke ƙarfafa ƙungiyar ta Houthis gwiwa. A sakamakon hakan, yankin Gabas ta Tsakiya yana shiga wani sabon lokaci mai cike da rashin tabbas, inda tsofaffin dangantaka da aka kulla na tsawon shekaru ke warwarewa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Wayar da ke hannunka na iya biyan ka fiye da abin da gwamnati za ta iya biyan ka da kusan sau 10. Yanzu muna sabon duniya ne, sabon zamani, duniyar da social media ke bada abubuwa da dama: ilimi, nishadantarwa da kuma kuɗi. Idan har kana da ƙwazo, kana da zuciyar nema, uwa uba, kana da wayar hannu kuma kana social media, to baka da wani sauran uzuri a yanzu haka. Domin a yau content creation ya wuce nishaɗi, ya zama aikin yi. Wannan zamani shafukan sada zumunta da dama suna biya, kama daga YouTube, Facebook, Twitter da dai sauransu. Wasu na samun daga $500 abin da ya sama, kwatankwacin ₦700,000, wasu ma fiye da haka a kowane wata. Shin akwai wani ƙaramin aiki a wannan ƙasar za ta iya biyan ka wannan adadi na kuɗi a kowane wata? Matasanmu, musamman waɗanda suka kammala makaranta, ya kamata ku sa wannan abun a ranku. Daina jira gwamnati ta baku aikin yi. Duniya ta zama sabuwa. Ku haɗa wannan ilimi naku da kuke da shi da online domin ku samu abin da za ku iya ɗaukar nauyin kanku har ma da 'yan uwanku. Content creation na ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya yi a yau kana daga ɗakin ka. Za ka iya koyarwa, nishaɗantarwa, bayar da labari, ko ma ɗora bidiyo akan abubuwa da suka shafi rayuwarka na yau da kullum kuma ka samu kuɗi. Wannan shi yasa na buɗe class na content creation, duk da dama can ana mun magana. A wannan class na content creation zan koya muku yadda za ku yi research, wato bincike akan ideas ɗinku, scripting, recording, editing, har zuwa ɗora a shafukanku na sada zumunta. Uwa uba, zan ba ku shawarar da duk kuke buƙata domin tabbatar da cewa kun cimma gaci akan hanyar ku na zama content creators. A yau followers ba wai kawai mabiya bane, kadara ce da kake da ita a wayarka ta hannu. Idan har kuna son shiga wannan class, akwai link na WhatsApp. Ku duba bio ɗina idan a TikTok kuke kallon, in kuma a Facebook ne ko YouTube, ku duba ƙasan comment section. Kar ku yadda ku jira gwamnati, domin kaddarar ku na hannun Ubangiji, tana hannunku, ba wai hannun gwamnati ba. Sai na gan ku. Wasu sun san cewa mun buɗe class dangane da content creation, yadda za ku yi bincike, scripting, recording, editing, zuwa shawarar da kake buƙata domin zama content creator na zahiri. Sai dai matsalar mutanenmu suna da son banza. Tun daga ran da na yi bidiyo dangane da wannan class, mutanen da suka message sun fi 1,000. Amma da zarar mun zo kan batun kuɗi, adadin da zaka biya kafin ka shiga class ɗin, sai ga mutum ya ja baya, babu mai ƙara yi maka magana. Da haka ku sauya tunaninku.
Ta ne kake tunanin cewa za a koya maka abin da zai canja maka rayuwarka na har abada a kyauta? Makarantar boko da ka je kai ilimi, kyauta ka yi shi? Sai da ka biya kuma ka kwashe tsawon shekaru. Sannan ba lalle ba ne sakamakon ya baka wani aiki da zaka dogara da kanka, amma an ce ka zo a koya maka abin da zai baka damar dogaro da kanka har ma da ɗaukar nauyin wasu, suka zata za a baka kyauta? Babu wani abu da zai amfane ka a rayuwa da zaka iya samun shi kyauta a wannan duniya da muke ciki a wannan zamani. Da haka class mu ba kyauta ba ne, ₦10,000 ake biya kafin a shiga. Dan Allah, idan har ka san cewa ba shiga za ka yi ba, kadda ka sake ka ƙara tura mana message. Ba kyauta ba ne, sai an biya. Na gode.